Mata da kama ka sake a ciki zaka kwana. Wani wanda kake ƙauna shi za ya saka ka a rana. Shi ko wanda kake kyama shi za ya tare maka kuna. Wanda baka yin ƙauna shi za ya cire ka rana. Rayuwa ta na yi gamo da abin da ya sami ni kuna. Duniya yau dai ta zamo jama'a wasu babu amana. Wani wanda ka sa inuwa burin shi ya saka rana. Rayuwa ta na yi gamo da aboki ya ci amana. Shi ne ya zamo sanadi na ji kamar dai in kashe kaina. Amma haƙuri shi ne zan sa a cikin lamarina. Labari zana faɗa kan soyayya babu amana. Akwai wata yarinya wadda na sa cikin kalbina. Ina soyayyar gaskiya a gare ta na bata amana. Buri na cikin raina aurenta na sa gabana. Kafin ya kasance sai tafiya ta shigo lamarina. Bayan tafiya ta sai yanayin ta yayo sauyawa. Idan na kira a waya sai na ji ba ta so ta ɗagawa. Ƙarshe ya kasance in na kira sai ta yi kashewa. Ganin haka sai na kira aboki domin mai dubawa. Bayan yayo dubi ya faɗin lafiya ta rasawa. Ciwo ne ke damu ta, tafiya ba ta iya yiwa. Ba ta iya yiwa, magana ba ta iya yiwa. Da jin haka na ruɗe sai hawaye ke ta zubowa. Domin mun yi sabo a cikin so mun yi nitsewa. A nan na zamo tamkar mara lafiya na rikicewa. Bana iya yin barci ko cin abinci na wahalawa. Bayan wani ɗan lokaci aikina na yi gamawa. Na fara shirin tafiya ni fa gida za na komawa. Shirina na kammala za ni tasha in hau mota. Bayan na hau mota mun ɗauki hanya mun bita. Idan na sauka gari gidan su ne don in ganta. Domin na jiyo sauƙi a zuciya sai in huta. Abinda na je na tarar gidansu ne ya kaɗan hanta. Na shiga cikin damuwa ya hankali na zai kwanta. Taro na gani jama'a ciki fa har da iyayenta. Da na ce na tambaya aka ce wai aurenta. Aure na abokina da masoyiya har an ɗaura. A nan fa na fara lai sannan fa kuka na fara. Kuka na rashin ƙauna soyayya na yi asara. Amma sai na yi haƙuri a rayuwa na ɗauka tara. Ta min zaɓi domin cikin sa akwai nasara.